Asiri aka yi wa Tahir Fagge, 'yan fim na so su ga bayana, in ji Indabawa Aliyu. A taimaka a haɗa da su Ali Nuhu, cewar Zainab Abdullahi. A yayin da ake ci gaba da cece kuce kan jarumi Tahir Muhammad Fage kan salon da yake gudanar da sana'arsa a yanzu na rawa a gidan gala da ake ganin ba girmansa ba ne. Kun ji jarumin ya fito ya bayyana dalilinsa na bigewa da harkar gala. Inda ya bayyana hakan ya samo asali ne sakamakon shakulatin bangaro da abokan sana'arsa suka yi da lamarin lafiyarsa, inda haɗuwarsa da 'yan gala ya zama masa hanyar waraka. Sai dai mutane da dama, musamman a sashen tsokaci, na ganin wannan ba hujja ba ce, tunda magana ake ta tsira a ranar gobe da kuma mutuncin ahalinsa da zuri'arsa. Inda wasu ke ganin da gaskiyarsa, tunda duniyar nan yanzu in baka da shi ba mai baka. Kana wasu daga ciki sun yi wa bayanin jarumin fahimta ba daidai ba, domin ana tambayar shi da ya ce ba shi da lafiya sai a gan shi yana tikar irin wannan rawa haka. Sai dai abin da za a fahimta shine Tahir yana ba da labarin dalilin da ya sa ya fara rawar gala ne, ba wai dalilin da ya sa ya rawar ba. Domin har yanzu ana ganin wasu bidiyoyin nasa na yawo, wanda hakan ya nuna ba sau ɗaya ba sau biyu ya rawar ba, kuma ko yanzu ba tabbacin ya daina rawar gala. Ga jawabin Tahir ɗin da bakinsa a gidan gala lokacin da aka bashi kuɗin maganin, inda ya fito da wanda ya bashi kuɗin a bainar jama'a, ya faɗa abin alkhairin da ya masa, gami da yi masa godiya.
Ubangiji Allah ya sada mu da annabin rahama. Waɗannan yara da ake sana'a da su, Allah dan isarka, Allah dan ƙarfin mulkin ka, Allah dan son annabin ka, Allah ka aurar da su. Allah ka aurar da su ba dan mu ba, Allah dan ina Murtala. Murtala, duk inda ɗan halaka yake, Murtala ya kai. A cikin yaranmu ba wanda ya kai mun ziyara ya duba ni a asibiti sai Murtala. Murtala ne ya kai mun gudunmawa na kuɗin magani ₦150,000.
Kaɗan ka gani wallahi. Ɗan halak ne gaba da
Ban so in faɗa ba, amma ya zama dole, yabon gwani ya zama dole. Ubangiji Allah ya saka maka. Ubangiji Allah ya saka maka. Akwai shawara da za mu yi tsakanin ni da kai, amma sai a waya, domin tun kafin a fara biki ni na ga abin da na gani. Ubangiji Allah ya saka ma da gidan aljanna. Akwai yarinyar da muka yi magana da ita, ta ce wallahi da ta yi biki hana mata kuɗin yayi, sai da ya je sai mata gida kuma ya ba ta takardun gida. Wallahi ban sani ba, ita take gaya mu. Kuma ya musulantar da kai. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri. Ba kowa ba ne yake.
Kwarai ko, kuma ya aurar da wata.
Ya
Ya aurar da wata.
Ni ma zan zo in aure.
Wasu ma da yawa.
Ni ma zan zo in aure.
Amma kai idan za mu baka mace a nan, sai dai mu baka madubala.
Eh,
Sai dai mu baka Sai dai mu baka madubala.
ta ce.
Ya bar da za mu biya. Ko ya muke suka raka ya shi. Allah wasu na su kawai ya ce.
Masu tofa albarkacin bakin su kan wannan lamari, wani mabocin dandalin Facebook mai suna Jan Snus ya bayyana ba makawa asiri ne aka yi wa Tahir Fagge. Abin da yake ba haka kurmi yake yi ba, domin wannan al'ada ce ta gidan gala, in har ta riƙe ga tobaran ka sai Allah. Abin da Tahir Fagge yake yi ba yin kansa ba ne, asiri aka yi masa, daga Jan Sunusi. Tahir Fagge addu'a yake buƙata, ba zagi tsinuwa daga gare ku ba. Domin shi wannan fulo ɗin da kuke gani yana hawa yana yin rawa ba ordinary fulo ba ne da kuke gani. Waje ne mai masifar kiranyi, ba kowa ne yake hawan sai daina cikin sauƙi ba. Duk wanda bai taɓa taka kafarsa a gidan wasa ba, shine bai san masifar kiranyen gidan ba. Idan zuwa gidan wasa ya kama ka, to barinsa aiki ne, bare kuma a ce kana hawa fulo kai rawa. A gidan wasa ne za ka ga duk masifar san da namiji yake yi wa motarsa, amma ya zo ya bayar da ita ya koma gida a ƙasa. Wani habbashi yake ciwa don ya je ya liƙi, ya dawo kasuwa a ɗaure shi. Na san mutane da suke sayar da kadoransu don su je gidan wasa su liƙa kuɗi. Ko last week akwai wanda ake bani labarin saboda karya arziki ya saka gidansa a kasuwa zai siyar. Ƙarshe sai abokinsa ya bashi kuɗi. Ƙarshe an ce an gan shi a gidan wasa yana liƙa kuɗin. Akwai wani babban mutum, saboda tsabar zuwa gidan wasa sai da ya auro ciya lady, shugaban mata ta gidan wasa. Duk da mutumin a shekaru ya yi jika da ita, sannan a mu'amala ta zahiri mutumin kirki ne. Amma sai gashi an jarabce shi da zuwa gidan wasa, jikokinsa suna rawa yana yin musu liƙi. Gidan wasa wata duniya ce mai zaman kanta wacce shigar ta babu ranar fita sai idan Allah ya taimake ka. Ko da ko babu wanda ya yi maka asiri, bare kuma Tahir Fagge da ake cewa asiri aka yi masa. Duk da abin da yake yi ba daidai ba ne ba, amma ba saboda shi dan fim ne aka fi hayata abin, saboda sananne ne. Amma idan ka je gidan wasa za ka ga wanda ya kusa haifarsa yana rawa a fulo da jikokinsa. Allah ya shirye mu. Amin. Idan muka yi duba da zancensa, za mu ga maganarsa tana kan hanya. Domin Tahir ba shine jarumi na farko mai shekaru ko wanda bai kai shi da yake tare a gidan gala ba. Irinsu suna da yawa, irinsu Ɗan Dolo, Ibrahim Sinana da sauransu. Wasu ma ba 'yan fim ba ne, amma sun manyanta kuma sun kasa barin harkar gala. Walau a masu kallo ko a masu rawar. Sai dai mai fatan Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amin. Shi ko wannan mabocin Facebook ɗin da yakan yi rubuce-rubuce na jan hankali a dandalin na Facebook, wanda mafi akasari yana yawan magana akan 'yan fim, Indabawa Aliyu Imam. Wanda ba ku manta ba shine ya taɓa kwarmata Rarara yayi waƙa da mata aure, aka yi ta shari'a. To a wannan karin ya ci karo da sammaci daga kotu kan irin rubuce-rubucen da yake yi akan 'yan fim ɗin. A jiya Indabawa ya wallafa a shafinsa cewa 'yan fim suna ƙoƙarin ganin bayana. Yanzu nan aka yi sallama da ni, bayan na fito na samu mutumin ya ce daga kotu ne aka aiko shi wajena da sammaci. Ya bani wasu takardu cewa wani mutum mai suna Hamisu Lami da Iyan Tama ya yi ƙarata saboda na yi rubutu kan 'yan fim, na ce suna lalata tarbiyya, wanda shi ma ɗan fim ne. Sannan kuma na yi rubutu na nuna rashin jin daɗi sanda wani sanata mai suna Barau Jibrin ya raba wa 'yan fim motoci, babura, kyamarori, kwamfutoci da kuɗaɗe, alhalin mabukata suna mutuwa a asibiti saboda rashin kuɗin magani, wasu na mutuwa saboda yunwa. Sannan ina goyon bayan gwamna Ganduje, ina adawa da Barau Jibrin. Sanda shi Barau ɗin ke takun saka da Baba Ganduje a ƙungiyar ta G7, wannan shine kaɗai laifi na. Bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da yaƙi da rashin tarbiyya ya zama laifin da har ake ƙoƙarin ganin bayan mai aikata shi. Zan bibi takardar sammacin insha Allah, tana da yawa sosai. Zan san matakin da ya dace na ɗauka. Allah ya shiga lamarin mu. To, da fatan Allah ya sa mu ji alkhairi. A nan kuma, a yayin da ake ganin 'yan fim ɗin da marasa tarbiyya ana rubuce-rubuce a kansu, wata kyakkyawar budurwa ce mai suna Zainab Abdullahi Abubakar ta saki wani bidiyo tana cigiyar 'yan fim domin tana son ta shiga harkar fim. Kuma a cewar ta iyayenta sun amince, har ta shigo Kano ma neman 'yan fim ɗin. Amma ana ta mata yawo da hankali, inda ta bayyana ta ga Ali Nuhu amma ta kasa yi masa magana. Kana ta ƙara da magiya a taimaka a haɗa ta da koda ɗaya ne daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar, ko kuma in su sun gani su neme ta.
Sunana Zainab Abdullahi Abubakar. Na kasance ina mugun son fim tun ina karamata, tun ina yarinyata. Na shigo garin Kano ina neman 'yan fim. Na haɗu da mutane da dama masu cewa su haɗa ni da 'yan fim. Wannan ya ce zai haɗa ni da wannan, wannan ya ce zai haɗa ni da shi, amma har yau babu wanda na sani. Jiya na je wurin wannan ɗin Ali Nuhu, suna shooting ɗin Alaƙa, na garsa amma na kasa masa magana. Kwarjinin sarki ya sa na kasa masa magana. Dan Allah dan Annabi, a cikin 'yan fim, ko Aminu Saira, ko Nazifi Asnanic, ko Sarki Ali Nuhu, ko Adam A Zango, ko Mai Shadda, dan Allah da sauran duk wani mai faɗa a jafin, dan Allah ina neman alfarma, duk wanda ya ga saƙona, dan Allah ya taimaka ya neme ni. Iyayena sun amince in yi fim, mahaifiyata ta sa min albarka, ta ce in je, duk abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar, Allah ya sa ita ce hanyar samun hanyar ɗaukaka ta a duniya. Don haka dan Allah duk wanda ya gani, ina neman alfarma, dan Allah dan Annabi a taimaka a sa ni a fim. Ina son fim, dan Allah a cika min wannan mafarkin nawa na tun ina ƙarama. Na gode, Allah ya sa saƙona ya isa gurin wa'anda na yi don su ya isa. Bisalam ma'asalam.
Sai dai ko da wallafa wannan bidiyo an yi ta bata shawarwari kan ta koma gida kar ta faɗa hannu ba na gari ba.
Wasu kuma suna ganin wautar ta na bayyana tana gararan ba, wanda wani da wannan zai yi amfani ya cutar da ita. Wasu kuma na bata shawarar harkar fim ba ta bace da sauransu. Wace shawara za ku ba wa Zainabu?
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.